Na hankali barazanar rashin tsaron ke nuna alamu na karuwa cikin ƙasar da takan tashi daga hari a ƙauyukan talakawa zuwa jigajigai na 'yan ƙasar da jami'an tsaron da ke jagorantar yaƙin. Abin kuma da ya tada hankalin 'yan mulkin tarayyar Najeriya da suka ɗauki sabuwar dabarar karo-karo da nufin tara kuɗaɗen yaƙin rashin tsaron cikin ƙasar da ke fuskantar zaɓe a lokaci na ƙanƙane. Kuma akalla naira miliyan 500,000 ne dai aka tara a cikin watan Mayu na jiya kaɗai a tsakanin na matakai na gwamnatin ƙasar guda uku, a cikin sabon tsarin da a ƙarƙashin masu mulkin tarayyar Najeriya ke fatan su wadatar da kuɗaɗe domin yaƙin da ke da tasiri ga rayuwa da makoma. Duk da cewa dai batun rashin kuɗi da kayan aiki sun ɗauki lokaci cikin sahu na kan gaba a bakuna na jami'an tsaron tarayyar Najeriya. An kuma ɗauki lokaci ana ta nuna damuwa bisa da kuɗaɗen rashin tsaron ke ƙarewa a cikin aljihu na ƙalilan maimakon tasiri a cikin babban yaƙin. Kabiru Adamu dai na zaman shugaba na kamfanin Beacon Consult, kamfanin da ke bin diddigin rashin tsaro da ke a tarayyar Najeriya da ma yankin Sahel.
Tiriliyan 5 da wani abu wadda aka ware a cikin kasafin kuɗin ƙasa, babu wani ɓangare na raya ƙasa wadda ya samu kusa da haka nan, ba ilimi ba, ba lafiya ba, ba gine-gine, babu shi. Sannan in ka zo ga wannan biliyan 500 ɗin wanda aka ware, dukkan kuɗin da aka samu a watan na biyar da tiriliyan 3 ne da wanda ba ƙasa, to a cikinsu aka zo aka ware biliyan 500. Kaga kusan kashi 25 cikin 100 kenan aka ware matsaran nan, ga abin kuma ya ci ya cinyewa.
Dalar Amurka miliyan 15,000 ne da wata ƙididdiga ta ce an sace a cikin sunan rashin tsaron a tsakanin shekara ta 2007 zuwa ta 2015 kaɗai. Kuma ko a cikin mako na jiya ne wani yunkuri a ɓangaren 'ya'yan majalisar dattawan tarayyar Najeriya da bin diddigi cikin batu na kuɗaɗen na tsaro dai ya gaza kaiwa zuwa ga ko'ina. Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya dai na zama wani tsohon jami'in tsaro a tarayyar Najeriya da kuma yake faɗin batun tsaron da ke cikin tarayyar Najeriya na shirin wucewa da sun rashin kuɗi da kayan aiki.
Tarihi ya nuna cewa yawan kuɗi kadai baya magance matsalar tsaro idan babu kyakkyawan tsari, sa ido da tabbatar da cewa kuɗin sun kai inda aka nufa. A zahiri, matsalar rashin tsaro a Najeriya ba matsalar rashin kuɗi kaɗai ba ce. Akwai matsalolin da suka hada da kamar gazawar tattara bayanan sirri, sannan rashin cikakken haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro, uwa uba cin hanci da rashawa.
Kama daga tsari zuwa ga shugabanci na tsaro dai, Najeriya na kallon karuwar rudani cikin dabarun yaƙin. Kuma ko bayan naɗa wani sabo na mashawarcin tsaron cikin gida ga tarayyar Najeriya, abin da ke nuna alamun rubin kafa a ɓangare na Abuja da tun da farkon fari ta ɗaura ɗaukacin yaƙin nata a hannun mashawarcin tsaron ƙasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.